Hakika dai burin duk wasu masoya shine su ga sun yi aure sunnan manzon tsira, su kuma iyaye babban burinsu shine su ga sun aurar da 'ya'yansu, kamar yadda a ranar Juma'ar da ta gabata aka ɗaura auren wasu masoyan, Malam Muddin Abubakar Ba Abba tare da zankaɗaɗɗiyan amaryarsa Malama Hawwa'u Muhammad Abale, wacce aka fi sani da Maijid. An ɗaura auren ne a fadan Sarkin Fika da ke Potiskum, jihar Yoban, Najeriya, auren da ya haɗa manya-manyan mutane. Sai dai kafin ɗaurin aure, tun ranar Alhamis ɗin da ta gabata, mahaifiyar amaryar ta shirya wa ɗiyar tata gagarumin walima a gidansu da ke layin Sarki Badarawa, inda a wurin wannan walimar aka gudanar da karatuttuka daban-daban. Daga cikin malaman da suka gudanar da karatun akwai Malama Rabi'atu Abubakar, sai Malama Adama Ummu Fadli, sai Malama Khadija Abdulrahman. Ga yanda suka gudanar da karatuttukan kamar haka.
Wanda muka taru a wannan wuri domin taya ita Hajjabatta da kuma diyarta murnan wannan aure da za a ɗaura shi a gobe. Wanda muka taru a yau domin walima na shagali da kuma wannan biki da aure da za a ɗaura shi a gobe. Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya sanya ma wannan aure da za a yi albarka, da sauran duka aurarrakin da aka yi a baya da kuma waɗanda za a yi yanzu da wanda za a yi a gaba.
Kamar yadda aka ce za mu yi magana akan alaƙar amarya da uwar mijinta da kuma dangin mijinta. Gaskiya an samu matsala, an samu tasgaro babba ta yadda muka wayi gari 'ya'yanmu ba sa mutunta iyayen miji. Kusan ce ma mu iyayen ma ba mu koya musu ba, mun basu suna ta abin da suka ga dama. Wanda uwar miji, kamar yadda malama ta fara shimfiɗa, Malama Zulaika, wallahi da bata haifa ba, ta raine shi, ta sa shi a nursery, ya kai firamare, ya kai sakandare, ya kai digiri da digirgir, ya iya sa hula, ta gan shi da haƙoran shi ta tutu. Ke ta ina za ki inda ba ta kawo shi duniya ba? Amma a ce wai an waye gari wai ba ki da ƴan rainin wayo sai uwar mijinki. Amarya, ki sani idan aka ce yau ango ya aura amaryarsa, ba ita kaɗai ya aura ba, ko ce ba shi kaɗai ta aura ba, ta aure shi har da danginsa, musamman ita wannan uwar miji.
Kamar yadda malama ta yi bayani ta gabatar, ta ce za a ma amarya nasiha. To ba amarya kaɗai ba, duk wanda yake zaune, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa shi tunatarwa tana amfanar da mumini ne. To tunda sabon rayuwa za ta yi, kamar yadda malama ta shimfiɗa, ya kamata a fara alakanta ta da wanda ya halicce ta, domin kuwa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci aljanna mutum ba sai dai su bauta masa. Sannan kuma rayuwarki da mahaliccinki in ta daidai, shine kuma rayuwarki da mijinki za ta daidai. Saboda duk matar da kika ga tana bin miji, tana da'a ga mijinta, to wallahi lazim ta ji tsoron ubangijinta ne. In baki ji tsoron ubangijinki ba, ba za ki iya yi ma mijinki da'a ba, saboda umarni ne daga Allah subhanahu wataala.
Gaban amaryar da ta yi yayyafi da ruwan turare, ta haska da hoda da gwalagwalai, ta yi kwalliya da tarbiyyar da ta samu, take yanga da ni'imar da Allah ya yi mata ta addini da fitowarta a tsatso na sunna, ta kuma zama madubin alkhairi a yau da Allah ya sa duk wannan taruwar ta ce. Muna roƙon Allah ya sa a yayyafi da yanga a gidan, ya sanya ta cikin masu juriya wajen bin Allah da bin miji da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan kammala wannan walimar ne muka keɓe wasu daga cikin 'yan uwan amarya tare da ƙawayenta, inda muka ji ta bakin su.
Sunana Rukayya, ni ce babbar ƙawar amarya. To, muna ji mata daɗi ko muna jin ba daɗi ba saboda za mu rabu da ita.
Ummu Salma Ahmad, ƙawata ce. Masha Allah, alhamdulillah, mun gode Allah da ya nuna mana wannan rana.
Sunana Hajjati daga Yola. ‘Yar uwa ce, ƙawa ce, kai kam dai duka. Kai, alhamdulillah, taro ya yi kyau, masha Allah, mun ga jama'a, mun gode sosai sosai.
Sunana na Khadija Abdulkadir. Ko ina ina nan. Ni Aminiya ce, ‘yar uwa ce ga mahaifiyarta. Ina fatan Allah ya sa a gulla alkhairi, Allah kuma ya zaunar da su zama na dindindin.
Sunana Aisha Waziri, cousin sister ita ce. Ina musu fatan alkhairi, Allah ya kai su lafiya gobe, Allah ya ba su zaman lafiya.
Mai gayya mai aiki uwar amarya ta nuna mana irin farin cikinta musamman game da wannan rana.
Sunana Khadija Muhammad Abali, Mrs. Muhammad Abali. Da yarinya ce abokiyar shawara. Ka san mace Sai uwarta. Alhamdulillah, kuma yarinya ne mai da'a, kuma kusan zan ce tana ji da mahaifinta, tana ji da 'yan gidansu duka. Alhamdulillah. Ai inda za ta je ta ba sabon gida ba ne, don ko da aure ko ba aure tana iya zama a wannan gidan, duka iyayenta ne, saboda duka mu jinin mu ɗaya ne. Alhamdulillah, su ma iyayenta ne, kuma gida za ta zauna, gida ta koma in Allah ya yarda. Tun farkon farko mahaifinta da na aure shi, gaskiya mutum ne mai son addini, da tarbiyyar shi na tashi, saboda ina da ƙarancin shekaru ya aure ni, kusan da tarbiyyar shi na tashi.
To daga ƙarshe ne muka yi ƙoƙarin jin ta bakin ango da amarya, amma ina abin ya ci tura, sai dai mu yi musu fatan Ubangiji Allah ya albarkaci wannan auren tare da samun zuriya ɗaya ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.